الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Litini, yau 17 ga watan Ramadan, hijiran manza Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 18 ga watan huɗu shekara ta 2022. Wannan shine darasinmu na 17 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa, Kaduna. Kuma muna cikin Suratul Bakara, mun tsaya aya ta 110, yau za mu tashi aya ta 111 insha Allah. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma suka ce lan yadkhulal janna, ba wanda zai taba shiga aljanna. Aljanna shine lambun ni'ima, dukkan wani wuri da ya kore shar ya ba da inuwa ake samun yanayi mai daɗi a wurin, to shine aljanna. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, kamar yadda ya zo a Suratul Kafi. To suka ce idan an tashi alkiyama babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ne shi ko Kirista. Allah ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan burace-buracen su ne. Ƙul, amma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kai musulmi mai karanta Ƙur'ani, ce ne da su hatu burhanakum, ku kawo dalilinku, in kuntum sadiqin, idan da gaske ne da'awar da kuke yi na cewa babu mai shiga aljanna sai wanda ya zama ba Yahude ne shi ko nasara ne shi. Wannan yana nuna ƙarshen kangarewa da bawa zai yi ma Allah Maɗaukakin sarki, saboda akwai shishigi a cikin maganar da mutum bai jiraci Allah ya yi ba, sannan shi ya gaban kansa ya yanke hukunci a ciki. Shi yasa Allah ta'ala da ya ce wa qalu, kuma sun ce, ma'ana su Yahudawa da Nasara su ne waɗanda suke wannan magana cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Wannan shine maganan Yahudawa. Suka ce duk wanda ba Yahude ba ne to ba zai taɓa samun matsuguni a aljanna ba. Su kuma Kiristoci da suka ji wannan suka ce au nasara, ko kuma wanda ya kasance ba nasare ba, ma'ana su kaɗai ma suke raba rahaman a tsakaninsu, duk wanda ba su ba ba zai tarayya da su a cikin rahaman ba. Shine malamai suke cewa da Allah ya ce tilka amaniyuhum, ai wannan burace-buracen su ne da maganganunsu. In aka ce amani, amaniyuhum jam'i ne na amniyatun. In an ce amniyatun shine mutum ya sa gurin samun wani abu a ran shi, amma ba tare da ya yi aiki domin samun abun ba. Ina fata kun fahimta. Mutum yana zaune a nan unguwar Dosa sai ya fatan a ce zai zama shugaban ƙasa, kuma bai yi karatu ba, bai yi siyasa ba, bai yi duk wani ƙoƙari da zai iya zama haka ba. Kuna ga wannan zai yiwu? Zai wahalan gaske. Sai dai ko da na taɓa gani a Badarawa wasu suna gaddama. Yan uwanmu masu ɗan ɓata gari da hayaƙi. Ɗaya ya ce in fa Allah ya so sai in zama limamin Ka'aba. Ya ce wannan kujeran Sudais ɗin. Sai ɗayan ya yi ashar ya ce wallahi ƙarya kake, ko 'yar madaris ɗin nan baka yi ba za ka ce za ka zama Sudais. Sai ya ce ina cewa insha Allahu kana cewa wai dan ban madaris ba. Shi ya kafe akan tauhidin shi, ai tunda an ce Allah to ai ba zai yiwu ba. Shi kuma wance yana ganin ya za a yi haka yiwu. To.
To kun ga wannan shine amani din. Mutum ya sa son samun wani abu a ransa amma bai yi yunkurin tabbatar da abin da yake gurin ba. Ina fata mun gane. To shine Allah ce tilka amaniyuhum. Wannan burace-buracen su ne da suke yi amma ba tare da sun yi riko da sanadi ba. Wanda ya riko da sanadi ba a ce mishi yana da amniyatun, saboda shi wannan yayi al-akhdhu bil asbab, yayi riko da sanadi. Wanda ke so ya fi Dangote kuɗi sai ya tafi kasuwa. In Allah ya so wata rana sai ya fi shi kuɗi, abu ne mai sauƙi. Wanda ke so ya kawo Malam Abubakar Mahmud Gumi a ilimi sai ya tafi makaranta. In Allah ya so cikin rahamansa wata rana sai ya bashi ilimi. Wannan yayi riko da sanadi. Amma haka nan mutum ya miƙe ƙafa bai kama hanya ba kuma ya zamto yana da tunanin zai kai, to wannan alfununu jununu, aljununu fununu, wa hadha fannun minhu. Hauka nau'i nau'i ne, wannan ɗaya ne daga cikin ɓangaren hauka, wani department ne a makarantar hauka wannan. To don haka nan Allah ta'ala ya zargi Yahudawa akan wannan. Bayan sun yi wannan magana, ƙul ayya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku ga wani tausayi da adalci irin na Allah. Shishigin da suka yi masa, idan ya halaka su bai zalunci ba. Wannan abin da suka faɗa, Allah ya musu azaba kai tsaye, adalci ya yi. Amma saboda ya koyar da mu yadda ake zamantakewa, sai ya ce ka ce da su hatu burhanakum, ai ku kawo dalilanku, ku faɗi dalilin da ya sa yake nuni akan cewa ku kaɗai ne kuka cancanci aljanna banda wani wanda ba ku ba. Burhan shine dalili. Me yasa kuka ce haka? In akwai dalili sai ku faɗa. Allah ne ya muku wahayi, mala'ika Jibril ne ya sauka ya faɗi cewa ku ‘yan aljanna ne, ko kuwa a'a ku ne kuka ƙaga a irin tunani irin naku. Allah ta'ala yi wannan, wanda shine ƙarshen abin da ake ƙura mara gaskiya da shi. Ko Bahaushe kan ce wai rana ba ta ƙarya sai dai me? Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. In dai magana ƙarya ce, to ba sai ka damu wurin rushe ta ba, da kanta za ta kashe kanta. Duk abin da bai gina akan gaskiya ba, to in ka ƙyale shi da kanshi wata rana zai rusa kansa shi da kansa. To amma saboda kada su ɗibi waɗanda suke da ƙananan tunani da rashin fahimta, sai Allah ya ƙure su da cewa to ku kawo dalili in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuke faɗa na cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama Bayahude ko Nasara. Wannan shi ake ce mata haddi, ƙalubale, ka ƙalubalanci mutum akan wani abu. In yana da gaskiya zai bayyana gaskiyan shi, idan ba shi da gaskiya an yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda, ba za a sake samun matsala ta wannan ɓangaren ba, sai dai idan wani na so ya yi akan son rai, to bayan da ka iya da shi. Kuma ba a nan ba kaɗai, in ba ku manta ba, a baya mun wuce inda Allah ta'ala ya ce suka ce su ba za su mutu ba kuma ba za su dawwama a wuta ba. Sai yake cewa fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. In kun sai aljanna ta ku ce ku kaɗai, to ku yi fatan ku mutu mana ku huta. Tunda dai duk wanda ya san aljanna da gaske, to ya san aljanna ta fi duniya ni'ima. Duk wanda ya san me ake ce ma aljanna ba zai zaɓi duniya ya fifita ta akan aljanna ba. Allah ta'ala ce wal akhiratu khairun wa abqa. Alkhairi al-lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce mai wanzuwa. Sannan kuma a cikinta ne cewa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk mai neman mulki aljanna yake nema, duk mai neman jin daɗi aljanna yake nema, duk mai neman ya miƙe ƙafa ya more ya ji daɗi, to za ka tadda shi aikin aljanna yake yi, saboda can ne kaɗai ake samun na'iman. Allah ce wata irin ni'ima bin nakira wanda ba za ku iya bayanin ta a nan gidan duniya ba. Shi yasa ya ce na'iman, bai ce an-na'im ba. Da ya ce an-na'im sai ki kwatanta da irin kuɗin da kike gani a duniya, irin jin daɗin da kike gani, irin ni'imar da kike ni'imtuwa da shi na nan. Sai Allah ya kawo shi don ki gane abun ba zai kwatantun miki a nan ba sai an je filin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yakan yi masahabbai irin wannan don ya kwadaitar da su lahira, ya kawo musu wani abun da zai sa su yi sha'awan aljanna da fatan tunanin to wai ma ya za a yi. Kamar yadda yake a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta littafin Allah, Alqur'ani kenan, yayi aiki da shi, ma'ana ya karanta wani harafi na Qur'ani yayi aiki da shi, albasallahu walidaihi tajjan yawmal qiyama. Allah zai sanya ma iyayen shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa, zai sanya musu wani kambi na sarauta, crown a turance kenan ko, Irin abin da princes suke sawa a kansu, kaman ban son faɗi sunanta, wancan shugaban ƙasar Ingila, za ku ga tana ɗaura wannan ɗan abin da ke kanta ɗin. To wannan abin da gwalagwalai ake yin shi in ka isa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran alkiyama duk mutumin da ya karanta harafi ɗaya na Ƙur'ani ya aiki da shi, tukwicin da Allah zai ma iyayensa shine zai sa musu wannan kambin a kansu ranar alkiyama. Ya ce dau'uhu, idan aka ga iyayensa sun wuce za a ga wannan kambin a kansu, kuma hasken shi a filin kiyama ya ce kamar hasken rana a gidan duniya. To wannan fa iyayen da suka yi ƙoƙari ɗansu ya haddan littafin Allah aiki da shi kenan. To sai ce fa ma zannukum billazi fu'ila bi. To shi wai ɗan da ya yi aiki aka yi ma iyayen shi wannan tukwicin, to wai shi ɗan mai Allah zai mishi ne? Kun ga ba bayanin ta a duniya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi kawai ya ƙyale sahabbai, ma'ana mu haɗu alkiyama za ku gani. A nan kam za a rubuta mujalladi 100 ba a gama rubuta mai Allah zai mishi ba. To don haka a nan shine Allah ta'ala ya ce inda gaske ne da'awarku to ku yi fatan mutuwa mana idan kun ce ba wanda zai shiga aljanna sai ku kaɗai. Ai da duk sai ku mutu ku huta, me kuke a duniya kuna shan wahala? Mumini in yi fatan zai shiga aljanna daga duniya, yakan fatan ma ya mutu a lokacin da aka yi mai bishara da aljanna. Sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa aljanna in kai aikinta sai ka same ta. Ya ce a nan wannan jihadin da ake in na mutu a nan ni ɗan aljanna ne? Ya ce tabbas kai ɗan aljanna ne. Yana cin dabino a hannunsa. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in har zan tsaya sai na gama cin wannan dabinon sannan in shiga aljanna na makara. Sai yadda dabinon ya fada har sai da ya shahada. To wannan kun ga ashe sun san aljanna gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna fil jannati ma la aynun ra'at. A aljanna akwai abin da idanki bai taba gani ba, ko a garinku ko a intanet ko a ina ne, baki taba ganin irin dangin ni'imarsa ba. Wala udhunun sami'at, sannan kunnuwa ba su taba jin labarin akwai irin wannan ni'iman ba. Duk labarin da kike ji ana gaya miki na dangin ni'ima, a ce miki wani gari tun da suke ba taɓa ɗauke wuta ba, shekara 40 wuta bai rawa ba, jirgin ƙasa na tafiya za ki ga ya nutse ki rasa inda ya bi can, ki ga ya bulla ta sama, ki ga kaza, ki ga kaza. Duk wannan labarin da aka baki wasan yara ne idan an je aljanna. Ya ce wala ma la khatara ala qalbi bashari, akwai ma abin da bai ɗarsa su a tunanin ɗan adam a aljanna, akwai abin da ya fi wannan. Allah dai ka kai mu aljannan nan ka sa muna da rabo. To wannan ayan shine abin da Allah ta'ala yake nufi da cewa in har da gaske ne suna jin aljanna ta su ce su kaɗai, to su fatan mutuwa. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayan za a samu darussa aƙalla guda bakwai da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu gane. Na farko shine Allah ya bayyana mana abin da Yahudawa da Nasara suke kai na jijji da kai da kuma nuna cewa su kaɗai suke da addini. Kenan ya nuna duk mutumin da yake da girman kai da walakanta mutane ya siffanci da siffa na Yahudawa. Sannan kuma na biyu, suna da ta'assubanci, riko da dalili ba riko da abu ba tare da dalili ba. Mutum ya kankame ma wani abu kuma ba shi da hujja akan haka. Sannan kuma su rinka fifita abin a matsayin cewa wannan shine abin da Allah ya fasu fiye da wasu. Duk wanda ya koyi da wannan a cikin wannan al'umma, to lallai fa ya yi koyi da ɗabi'a na Yahudawa da Nasara. Sannan kuma na biyu, na uku kam mun fahimci cewa abin da suka yi da'awarsa ƙarya ne. Ƙarya kuma ba siffan mumini ba ne. Duk mutumin da yake mumini na gaske, to wallahi shi ba maƙaryaci ba ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kishingida da gefen damansa. Sai aka tambaye shi aka ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya samun mutum gashi musulmi amma marowaci ne shi? Kun ga ashe rowa aibi ne. Sai ya shiru sannan ya ce e, zai yiwu a samu mutum gashi musulmi amma marowaci. Sai aka yi masa tambaya ta biyu, to za a iya samun mutum gashi musulmi ne amma matsoraci? Mun san tsoro kala biyu ne ko? Akwai tsoro ta ɗabi'a wanda Allah ta'ala baya zargin mutum a kansa, kamar tsoron wani abu mai cutarwa, kamar tsoron maƙiyi da kasan yana da illa, wannan duk in mutum ya yi su ba a zarginsa a kai. Amma tsoron wani ya maka irin abin da Allah ke yi, Ai wani in ya sa maka hannu sai ka lalace, wani in yayi kaza. Wannan kuskure ne. Wannan tsoron shi ba ma la su tambaya a kansa ba, dan sun sai yana daga cikin kafirci. Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sai nuna mai irin wannan tsoron ba mumini ba ne. To amma tsoron da suke tambaya shine tsoro ta ɗabi'a, irin tsoron da ya samu Annabi Musa lokacin da ya jefar da sandansa ta koma macijiya. Allah ya ce walla mudbira, ya juya a tsorace zai gudu. Sai Allah ta'ala ce mai tsaya, har ya ce da shi khudha wala takhaf, kama ta kar ka ji tsoro. To shine suka tambaya zai yiwu mutum wai yana da imani kuma ya tsoro? Wanda ya nuna sahabbai su ba matsorata ba ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sannan ya ce da su e zai yiwu a samu mutum gashi musulmi amma matsoraci. Mun faɗi hadisa athar ɗin Hassan bin Thabit kwana 3 da suka wuce ko? Wanda shi Allah ya mishi baiwan baki. Duk wanda ya taɓa musulunci to idan ya waƙe ka, suka ce mahaifiyarka ma sai ta ƙi jininka. Wannan kuwa kaga ya zama fitina. In ya ɓata mutum da harshen shi, suka ce kowa sai ya ƙi shi. To amma in ya yabi abu kuma ko ba ku sa abin sai ya shiga ran. To tare da haka suka ce da an taɓa musulunci an yi wani abu magana mara daɗi, sai a ce a jira shi ya dawo. Amma a wurin yaƙi shi ba sadauki ba ne. Dan an je yaƙi ya tunzura sahabbai, ya ziga su wa harridil mu'minin, ya ziga su suka shiga fagen daga. Mata da ake zuwa yaƙi da su kamar yadda muka faɗa, akan je da mata wanda in an ji ma wani rauni za su ƙona a asabari ko abin wannan abu mai toka su zuba ma mutum a cikin ciwonsa saboda wurin ya kama ya saurin bushewa, kuma su ba da ruwa. Hassan bin Thabit wata ta ce ga wani maƙiyin Allah na ya zagayo yayo kanmu, ga takobi, ya ce ba don wannan aka halicce ni ba. Takobi, ya ce a ina, ai ku kira Khalid kawai. Da dai harshe kika ce to yanzu nan zan gama da su. Ya tsalle koma bayan matan ma abin, suka ce ba za ka fita ba, ya ce wallahi ba zan fita ba, ai ku nemo namiji da gaske. Ƙarshe mace ce ma ta kashe shi, kuma da aka gama suka kai ƙaran shura Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi, ce haka aka yi. Me yasa? Ya ce ai na faɗi dalili na, in dai da baki ake yaƙi to kusa na a gaba, amma da an ɗaga mataki makami to su Umar da Khalid su dawo gaba. Hassan ko ba zai iya wannan ba. Allah ya ji kansa da rahama. To wannan sai nuna cewa da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya na uku, za a iya samun mutum musulmi maƙaryaci? Sai ya tashi ya gyara zama. Kun san na gaya muku a farko tambaya biyun farko yana kishin gide. Sai ya tashi ya zauna, sai ya ce da su ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ko ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba zai yiwu a samu mutum musulmi mai cikakken imani ba amma kuma maƙaryacin mutum ne shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai ya nuna cewa kenan mutumin da ke ƙarya ba za a ce mishi kafiri ba, amma yana da tawaya imanin shi. Ina fata mun gane, yana da tawaya, ƙarya yana rage imanin mutum kenan. Idan kila yana daraja ta 10 wurin Allah ya yi ƙarya, to ya iya dawo daraja ta 2 ko ta 1. In abin ya yawaita kuma kila Allah ya fushi da shi kuma ya halakar da shi. Wannan yana daga cikin illan ƙarya, Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum, ai wannan gurace guracen su ne da suke yi akan cewa babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zamto ba Yahude ne shi ko Kirista ne shi, kenan banda ma musulmai a cikin wannan. Kuma kun san a baya sun ce lan tamassanan naru illa ayyaman ma'duda, suka ce in ma za su shiga wutan to wannan ba wani kwanaki za su yi a wuta ba face 'yan kaɗan. Wannan kuma maganganun da suka yi abu ne wanda yake tabbatar da cewa lallai batun babu wanda zai shiga aljanna sai Yahuda ko Nasara wani abu ne wanda ba gaskiya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin da Imamu Muslim ya fitar, ya ce wallazi nafsi Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min bima ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, wane kenan? Allah. Ya ce babu wani mutum mace ko namiji min hadhihi al-umma, a cikin wannan al'ummar da aka aiko ni, wanda zai ji labari na, ba Yahude ne shi ko Kirista, Thumma yamutu, sannan ya bari har mutuwa ta riske shi, min bima ursiltu bihi, alhalin mutuwa ta riske shi bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, wallahi kowane ne shi sai ya shiga wuta. Kaga wannan hadisin sai yake ƙaryata batunsu na cewa Yahudawa da Nasara su kaɗai za su shiga aljanna. Kuma daga cikin abin da zai sa su ne za su shiga wuta, Yahudawa sun kasance akan addini har zuwa lokacin da aka aiko Annabi Isa. Da aka aiko Annabi Isa sai suka kafirce mishi. Kafircewansu ga Annabi Isa daga ne zamto musu matsala. Kun ga daga nan sai zamto Kiristoci suke kan gaskiya kenan da zuwan Annabi Isa. Lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya yi bishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ɗauke shi zuwa sama, aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana wanda suka yi imani da Annabi Isa sun tsira, wanda suka doge akan biyayya ga addinin Annabi Isa su kuma sun halaka. Su ne irin Kiristocin da a yanzu kuma muke tare da su a wannan lokacin. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, gaskiya ta zo, kuma an saukar da littafi har littafin ya cika. To shine a nan in kun kalli ayan, Allah ta'ala yana hana mu ne akan mu yi koyi da Yahudawa da Nasara ta fuskan ikirari akan abin da ba gaskiya ba ne da kuma faɗin maganganun da suka ƙarya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya faɗi wannan batun cewa gurace-guracen su ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi wanda Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun ruwaito hadisi, duk da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana da ta cewa akan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayyisu, mai wayau, mai hankali, man dana nafsahu, shine mutumin da ya rinka makansa hisabi, wa amila bima ba'da al-maut, kuma ya tashi aiki don samun kyakkyawan sakamako bayan mutuwa. Wal ajiz, amma gajiyayyen mutum, man atba'ahu man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya rinka biye Masar ransa, wannan shine gajiyayyen mutum a cikin al'ummata. Wa tamanna ala Allahi al'amani, sannan ya rinka gurin Allah ya bashi abin da bai tashi yayi aiki domin wannan abun ba. Wannan shi ita ce fa'ida ta uku da malamai suka yi magana ƙarƙashin wannan aya. Sannan suka ce yana daga cikin abin da za mu fahimta a wannan aya mu kiyaye shine guri da mutane suke da shi da tsananin kwaɗayi na samun matsayi na ƙololiya, amma ba tare da mutum ya yi aiki ba. Duk wanda ya zamto yana da guri da kwaɗayin samun ɗaukaka amma bai yi aiki don wannan ɗaukakan da matsayin ba, to ya yi kamanceceniya da Yahudu da Nasara, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya ambaci haka. Sannan fa'ida ta biyar, malamai suka ce za mu fahimci adalci na Allah Maɗaukakin Sarki yayin da yake magana da bayinsa. Ku duba yadda suka yi ma Allah laifi, suka yi masa shishigi, irin shishigin da ko gwamnatin tarayya kai ma sai ta ga bayanka. Amma Allah Maɗaukakin Sarki saboda adalcinsa sai gashi yana cewa da su qul hatu burhanakum, ka ce su kawo dalili. Domin wannan yana daga cikin abin da ake so ka kiyaye duk sanda kake jayayya da wani mutum. In wani ya magana sai ka ce ina dalili, ko haka Malam Abubakar Mahmud Gumi yake yi. In suka zage shi, suka zage shi, suka yi masa sharri, suka yi mai kazafi, ya ce shin ina dalilin da sun ka hida haka? Ya ce ba dalili. Ta ku ta ku ta addini, ku ƙyale su, shirmai ai suka yi. In kana da dalili ka zo. Shi ne ma nan ƙasar Hausa aka rinka wata karin magana, wai mad dalilu ala zalika an mari ɗan izala. In ka samu ɗan izala ka koɗa mishi mariyo sai ce maka mad dalilu ala zalik, me yasa ka mare ni, kawo hujjar ka, aya ko hadisi. To wannan ina yawwa ka jaran ma ya riga ya ce a da kenan. Ina ga wannan izalan 80s ne aka yi haka. 80s din ma irin early 80s ɗin nan. Yanzu ka izalan new millennium ake yi. In ka koɗa mana mari kan ka sauke mun ma uku. Yawwa kaga daga nan sai ka san ruwa ba tsaron kwando ba ne, don kar ma wani ya gwada. To kaga irin wannan ai zai wahala ƙwarai da gaske. Amma da ɗan izala ya ce mad dalilu ala zalik, ai yanzu yana ga ka gwada kan Malam Kabiru Gombe dan bunka za a yi ma kafin ka bar masallacin. Allah ya tsare. To amma dai duk sanda wani ya jayayya da kai, abin nufi shine kai ka zamto mai haƙuri fiye da shi. Saboda in Malam Abubakar Gumi akan zage shi, kuma ɗaliban shi su zo su yi rikici, hankalinsu ya tashi ya ce kar a rama. Ni na ji da kunni na, wallahi da kunni na, ba wani ya faɗa min ba.
Ya ce in sun kai zagi kun kai zagi, yaushe an ka gane mai gaskiya? Abin da ya faɗa kenan. Ya ce sun yi zagi kun yi zagi, to waye mai hankali, waye mai gaskiya a cikin ku? Ya ce abin da suka zargi na da shi cewa suka wasu su gani suka yi ƙarya ni kai. In suna gani ƙarya ni kai, shin su tau da gaskiya? In sun kawo gaskiya ina ja da baya na gyara. Wallahi na ji yake cewa ba shi mun wahala in na fahimci kuskure ni koma da baya in gyara shi. Wannan kuma siffan duk wani mumini ne. Siffan duk wani mumini ne. Wannan tunanin kafin Malam Abubakar Gumi ya same shi, Sayyidina Umar ya same shi. Sayyidina Umar tsoronsa ake ji. Amma ya hau mimbari ya ce daga yau kada sadakin wata mace ƙara wuce dirhami kaza. Yana sauka daga mimbarin wata dattijuwa ta zagaya ta ce mishi, ya amiral muminin, annabi bai tsayar ma bai iyakance mana sadaki ba, kai kake iyakance shi? Ya ce zaki ba annabi ƙarya ne? Ta ce ya faɗa. Sai ce ina dalilinki? Ya kira sahabbai wanda suke kusa da shi, huɗubar juma'a ce. Ya ce kun ji cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ga mata sadaki? Suka ce eh. Ya ce mana sadaki yana da ƙaranci amma bai da yawanci. Bai da yawanci. Akwai ƙarancin shi a ce dirhami kaza, amma ta fuskan yawa wannan ya danganta ga abin da aka yarjejeniya. In kana da shi ka ba da duk yawa ba kai almubazzaranci ba, in an tausaya maka ba an yi adalci. Shi ne faɗa musu, suka faɗa mishi wannan. Yana jin haka ya ce kun tabbata kun ji wannan daga annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce tabbas mun ji. Sai ya koma kan mimbar ya ce ma jama'a makanakum, kowa ya tsaya inda yake. Sai ya ce Umar ya yi kuskure, mace ta yi daidai. Saboda su ba su ma san wata ta gaya mishi ba. Kuma me yasa ya ce musu mace ta yi daidai? Saboda a jahiliya ana ƙin 'ya'ya mata. To yana so nuna musu yanzu suna da daraja, suna da ƙima, sannan kuma yana nuna musu cewan ba aibi ba ne don ka fahimci kuskure ka dawo ka gyara kuskurenka. Duk mutumin da ya fahimci kuskure dawo ya gyara, sai wani ya zarge shi, to wanda ya zarge shi nan shine abin zargi. Shi kanshi Sayyidina Umar ya ce wani lokaci in ya ji ya samu wani ruɗuwa ta duniya, ma'ana yana jin cewa yanzu fa suke kan kujeran annabin Allah, ya ce sai ya tara mutane gaba ɗayansu. In mutane suka taru a masallaci sai ce da su ayyuhan nas, ya ku mutane. Ya ce da mu mutane ne wanda muke kiwon dabbobi, ana ba mu sadaka, ana biyan mu. Ya ce ba mu da komai. Fa'azzana Allahu bi hadha din, sai Allah ya zo ya sa muka buwaya, muka zama wani abu sanadiyan wannan addini. Shikenan kowa ya koma shagonsa. Sai su ce dan wannan yanzu ka haɗa mu? Ya ce ai na ji shaidan ne na so ya raya mun wani abun da ba shi kenan ba. Ta amma mu yanzu wani ya ba da kyauta, ya samu mu wani aiki, aka je godiya, ya ɗauki mahaifinsa su je su yi masa godiya, ɗan siyasa ne. Yana fitowa ce na sauran jama'an? Ya ce mahaifina ne na kawo zai ma godiya. Ce baka shirya godiya ba, ku tafi ku ba nuri. Wallahi haka ya ce, ya ce ku je ku ƙaro yawa a san na yi. Wallahi ni na san lokacin da abin ya faru. Sai da suka koma aka tattaro jama'an layi da unguwa za a godiya wa honorable ya sama ma wani aiki. Aka cika, da aka gama ya kira shi a waya ce to yanzu ne kai godiya, amma yan constituency ya za a yi san na yi bayan baka zo da jama'a ba. Ai sanin da Allah ya maka ya fi wanda jama'a suka yi ba. Allah ya sa mu dace. Da haka sai aya ta gaba Allah ta'ala ce bala man aslama wajhahu. Nam.
بلى من أسلم وجهه لله محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bayan sun ce babu wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasari, Allah ya karyata su akan haka, ya ce su kawo dalili idan sun kasance masu gaskiya. To sai Allah a gaba zai faɗi aikin da duk wanda ya yi sa shine ɗan aljanna. Wannan shine ƙarshen adalci da rahama ta Allah. Ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko musulmi ne, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin abin da ko ya aiki da abin da za mu ji a gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan shine ɗan aljanna. Shine ya ce bala e man aslama wajhahu, duk wanda ya miƙa fuskansa lillahi ga Allah, wa huwa muhsinun, alhalin yana mai kyautatawa, falahu ajruhu, to yana da sakamakonsa na lada Inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kenan musulunci da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne hanyoyin da ake shiga aljanna, ba burace-burace ba tare da aiki ba. Shi yasa anan sai Allah ta'ala yake kore abin da suke faɗa na cewa babu wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko Nasara. Sai Allah ya ce yanda abin yake shine, in kana so ka shiga aljanna, ka miƙa wuyarka ga Allah, shine udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Saboda Allah ya sa sharaɗin addini a wurinsa shine musulunci. Inna dina indallahi al-islam. A wani wurin ya ce wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani abu wanda ba musulunci ba, to Allah ba zai taɓa karɓan masa wannan abun ba, sannan kuma a ranar alkiyama zai wayi gari yana cikin waɗanda suke asalin hasararru, wanda suka yi asara. Allah ya tsare mu da shiga cikinsu. To anan da Allah ya ce man, wannan man ɗin sharɗiya ce, sharaɗi ne Allah ya sa. Jawabin sharɗin kuma shine falahu ajruhu. Duk wanda ya aiki domin Allah, babu bambancin mace da namiji, babu bambancin balarabe da wanda ba balarabe ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a hajjatul wada ko a lokacin rasuwarsa, ya faɗi cewa babu bambanci tsakanin balarabe da wanda yake ba ajami ba balarabe ba. Bambancin ku yana cikin tsoron Allah. Duk wanda ya domin Allah to ya tsira, shi zai samu aljanna. Allah da kansa ma ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci a wurin Allah wanda zai samu tagomashi daga cikinku shine wanda ya fi kowa kiyaye dokokin Allah, ba tare da kasancewansa mace ko namiji ba, ba tare da bambancin asalin wato jinsi ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a cikin sahabbai da suka rayu da shi, za ku ga Allah ya fifita waɗanda ma ba larabawa ba ne, irin su Bilal ibn Rabah. Shi ba balarabe ba ne, mun fahimta ko? Amma ya zo ya musulunta. Waɗanda suke larabawan 'yan dangi da suka ƙi karɓan musuluncin, duk sai Allah ya faɗi zai musu sakamako da wutan jahannama. Bilal bin Rabah ya zo ya anshi musulunci. Ba mutum ne mai kuɗi ba, ba mutum ne ɗan dangi ba, ba mutum ne wanda yake wani ɗan basarake ba, amma sai ga shi sakamakon wannan musuluncin da miƙa wuya da baƙar wahalan da ya sha, ya jure wahala. An wayi gari an kafa daula ta musulunci. Wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi mafarkin kiran sallah. Dan da aka zo Madina an ta tunanin ya za a rinka kiran sallah. Wasu suka ce a buga ƙararrawa, wasu suka ce a hura wuta an ga haske. To ya za a yi sallah da rana kuma wuta, majusawa na bauta ma wuta? Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a jira. Sai wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin kiran sallah irin wannan kiran sallan da muka ji a yau. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce kai mafarki? Ya ce to ka koya ma Bilal kiran sallan, shi ya rinka kiran sallan. Da yake sahabbai ba su da hasada, in wata ne za ta ce tabɗi ni da mafarki mane ne, kura da cin bugu ƙato da karɓan kuɗi, ko ba haka ba ne? To amma sahabbai ba su da wannan ɗabi'a. Sai ya koya ma Bilal, ya ce shi yana da sauti, ka koya mai. Bilal ya kasance ma shi kalman shinun ɗin shi bai iya faɗinta, sinun yake faɗa. In ya zo faɗin ashhadu sai ya ce ashadu. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi ya zama masa lauya da kansa. Manzo Allah ne lauyan Bilal. Ya ce da su shinul Bilal indallahi, sinul Bilal indallahi shin. In kuka ji Bilal ya zo kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, a wurin Allah wannan ashadu din tana matsayin ashhadu ne kamar yadda ku kuke faɗi. To wannan Bilal ɗan Abi Rabah, Bilal bin Rabah, sai da aka zo aka wayi gari musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, me kake aikatawa na ji tafiyanka a gabana a gidan aljanna? Malamai suka ce wannan hadisi ya inganta kuwa? A gaban Annabi a gidan aljanna tafiyan shi? Suka binciki hadisin kakab, suka ce ya inganta. Ya tambaye shi ya ce me kake yi yasa nake jin ka mun shiga aljanna tare har ina jin tafiyanka a gabana? Ba yana nufin a gabansa ta fifiko ba, yana nufin tarayya da kulawa da shi. Shine sai ya ce abu ɗaya ne nake tsammanin idan na samu wannan matsayi shine dalili. To ku kuma ba zan faɗa muku dalilin haka arha ba.
Ko kuna so ku sani? Yawwa, ina so hankalinku ya dawo kan maganan ne. Sai ya ce abin da ya janyo min ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ban taɓa yin alola in batta ta karye ba tare da nayi nafila ko raka'a biyu ba. Wannan shine ya nuna yana yawan zama da alola, sannan yayi alola yana nafila da alolan da yayi. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan shine dalili. To kuma in mun kalli wannan sai mu ga ashe da Allah madaukakin sarki ya ce e duk wanda ya miƙa fuskansa zuwa ga Allah to ladansa yana ga Allah madaukakin sarki. Abinda ake nufi da man aslama wajahu, abin nufi shine wanda ya yi aikinsa domin Allah. Miƙa fuskan shine yi domin Allah. Domin idan mutum duk abin da mutum ke yi idan ba Allah yake nufi ba to ba zai taɓa cin gajiyan wannan abun ba a lahira, ko zai samu wani abu iyakansa duniya. Amma wanda ya aiki don Allah shine mutumin da zai mori lahiransa kuma zai ji daɗin lahiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro da ke hana mu mu yi aikinmu ba don Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira yana zaune, tabi'ai suka zo suka same shi. In an ce tabi'i shine mutumin da bai ga annabi ba amma ya haɗu da sahabbai. Suka ce ma Abi Huraira, muna so ka faɗa mana wani hadisi, amma hadisin da za ka faɗa mana ka tabbatar ka ji shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunninka ba daga wurin wani karwaito ba. Abu Huraira ya ce wallahi zan faɗa muku hadisin da na ji da kunnina, ba wani ya ruwaito hadisin ba, ni a gabana annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ya faɗi ya suma. Hankalin tabi'ai ya tashi da sahabbai. Da ya farfaɗo ya fashe da kuka, ya ce zan faɗa muku hadisin da na ji da kunnina daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku da za a buɗe wutan jahannama da suran alkiyama, sai ƙara faɗi ya suma. Sai da Abu Huraira ya suma sau uku sannan iya karanta wannan hadisin. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a buɗe wutan jahannama da mutane uku ne. Na farkonsu shine mutumin da Allah ya bashi ƙur'ani a gidan duniya. Allah ya bashi ƙur'ani kuma ya iya ƙur'anin. Idan ya zo gaban Allah, Allah ta'ala zai ce na baka littafi na, zai ce ƙwarai ya Allah ka ban littafinka. Sai Allah ya ce a tambaye shi me yayi da littafin. Ya ce zai ce ya Allah, zai ce ya Allah na karanta littafin nan kamar yadda ka ce kuma na yi ƙoƙarin aiki da shi. Allah ta'ala zai ce ƙarya kake yi, na baka ƙur'ani tabbas ka iya ƙur'ani, amma ka karanta liyo ƙali ƙare don a ce kai makaranci ne, kai gwani ne, kai ka iya. Wa qad qil, Allah ce kuma an riga an faɗa ladanka ya ƙare a duniya, a wuce wuta da shi. Wallahi tallahi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zai ce a wuce da shi gidan wuta. Ƙur'anin nan ba don Allah ka yi ba, baka karanta shi don Allah ba, baka yi shi domin Allah ba, don haka ƙarshen ka ita ce gidan wuta. Na biyunsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mai dukiya, mai kyauta da dukiyansa. Za Allah zai ce na baka arziki, zai ce Allah ka ban dukiya, ka ni'imta ni da dukiya a gidan duniya. Zai ce me kai da dukiyarka? Zai ce ya Allah na ciyar da dukiyata domin ka. Allah zai ce wallahi ƙarya kake yi, tabbas na baka dukiya amma ka ciyar ne don a ce kai mai kyauta ne, kuma mutane sun faɗa kai mai kyauta ne, ladanka ta ƙare a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi umarni da shi a wuce da shi gidan wuta. Na manta waye na ukun da ya faɗa. So don haka dai abin sani shine man aslama wajhahu lillahi, wanda ya miƙa fuskansa domin Allah. Ma'ana malamai suka ce wanda ya zamto ayyukansa Allah yake neman yardan shi, don Allah yake yi ba don mutane su yabe shi ba. Da wannan ya sanya a nan Allah ta'ala ce falahu ajruhu inda rabbihi, yana da ladansa da sakamakonsa a wurin Ubangijinsa. Cewa mutum yana da lada da sakamako a wurin Ubangiji akwai kwaɗaitarwa mai aiki domin Allah. Ta yaya za mu fahimci kwaɗaitarwan shine da Allah ya ce mutum yana da lada a wurin Allah, Sai ya nuna cewa in ka kalli wanda aka jingina zai baka lada, ladanka yana wurin Allah. Wanda aka ce ladan na wurin shi babu kaman shi, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. To cewa ladanka na wurin Allah yana nuna yin aiki domin Allah ba ƙaramin abu ba ne. Dan duk abin da za a ce Allah ne zai kula da shi, a wurin Allah za ka same shi, to wannan abin bai kamata musulmi ya wasa da shi ba. Sannan kuma na biyu, cewa ya zamto cewan afwan ladana wurin Allah yana nuna cewa duk abin da bawa yake so zai mai da shi wurin Allah ne. Duk abin da bawa ke so ya ci nasaran shi, to burgewa shine ka ba Allah wannan abin. Dan ka ba Allah za ka same shi fiye da inda baka tsammani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Sayyidina Abubakar da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ka koya min addu'a. Daga cikin addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Sayyidina Abubakar akwai faɗin sa cewa ka roki Allah gafara, ka ce faghfirli maghfiratan min indik, ya Allah kai mun gafara, wata irin gafara daga wurinka. Ashe duk gafaran da ta zo daga wurin Allah, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na wurin amma ce daga wurin Allah, sai yake nuna ashe duk abin da ya zo daga wurin Allah ba ƙaramin abu ba ne. Mu ma Allah kai mana gafara kuma ka azurta mu duniya da lahira. To sai abu na biyu daga cikin fa'idan cewa falahu ajruhu inda rabbihi, ladansa na wurin ubangijinsa, ya nuna cewa ladan ba zai taɓa lalacewa ba. Kina iya sa kuɗi a banki, a ce banki ya gobara, CBN ta ƙwace lasisin banki, yanzu kun shiga kotu ke da banki ana ta rikici. Yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Mutane nawa ne suka sa jari a Dangote ya gudu, aka basu da tarin takardu babu naira? An samu haka ko? To in Allah ne haka ba zai faru ba. In Allah ne haka ba zai faru ba. Shi yasa Abi Dharr al-Ghifari yake da wata fahimta ɗaya. Duk abin da ya samu mai tsada sai ya ba Allah shi. Inda zai samu wani abu ya burge shi, to zai je ba addini wannan abu. Aka ce me yasa kake haka? Yace saboda ajiyan Allah ya fi ajiya na. In yana hannuna zai iya lalacewa, amma yana wurin Allah, ya ce yana da tabbacin cewa hakan ba zai lalace ba. To wannan faɗin Allah ta'ala da ya ce duk wanda ya miƙa fuskansa ga Allah yana mai kyautatawa, ladansa na wurin Allah, kuma ba shi da tsoro kuma ba zai baƙin ciki ba, suka ce yana nuna cewa 'yan aljanna su ne waɗanda suka haɗa siffofi guda biyu. Na farko shine duk wanda zai shiga aljanna zaka ga yana aikin shi domin Allah. Na biyu kuma shine zaka ga yana biyayya ga shari'an Allah, dan shine ma'anan wa huwa muhsin. In aka ce huwa muhsin, yana kyautatawa, kyautatawan shine yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar bayan mutum yayi domin Allah. Sannan kuma daga cikin fa'ida ta biyu shine za mu fahimci ko mutum yayi aiki domin Allah bai wadatar ba sai ya yi shi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ko mutum ya yi abu ya ce ai zuciyata na da kyau, wani ma ana musabaka je zauna cikin mata tsundum, aka ce da shi tashi mana, sai ce attaqwa hahuna, ka ji dan ƙauye, wai sai nuna wuyan shi. Tun daga nan ka san ma bai fahimci hadisin ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa, ina ya nuna? A ƙirjin ma ina? Gefen hagu inda zuciya ke kwance. Amma shi sai shaƙe wuya ya ce hahuna. Yan agaji suka ce ko ka tashi ko ma hahunan baka kashi, sai tashi ya canja wuri. To kaga wannan kuskure ne. Mutum ya ce ai shi yana yi don Allah amma ba sai ya kaza ba. A'a, shi duk aiki dole ne a yi don Allah, kuma dole a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan malamai suka ce shine a wannan yi domin Allah din kuma yi yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar, su suke lizimta ma mutum ya zamto yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sau da kafa. In ko ka ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam to sunanka shiryayye, haka Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun masa biyayya to ku kun shirya. Sannan abu na huɗu suka ce akwai tabbatuwan samun lada a gidan lahira ga mutumin da ya aiki na gari, kuma ba za a tozarta aikinsa ba. Allah ka samu a cikinsu. Sannan na biyar suka ce Allah ta'ala yana ma mutum sakamako ne gwargwadon aikinsa. Sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai nasara, suna ta gurace gurace, shi kuma Allah ya ce sai wanda zai shiga aljanna sai ya aiki. Don haka in ka yi aiki ka samu aljanna, in mutum bai aiki ba ya samu abin da ba aljanna ba. Aljaza'u min jinsil amal. Na shida suka ce akwai girman sakamako da Allah ta'ala yake ba dukkan mumini, tun daga shi Allah ya jingina lada gare shi, ya ce ajruhu inda rabbihi, lada yana wurin Ubangiji. Da Allah ya ce fala khawfun alaihim, idan aka ce alkhawfu shine jin tsoron wani abu da ke zuwa a gaba, fil mustaqbal, wani abu da kike tsoron kar ya faru. Duk ɗan adam kuma a zuciyarsa akwai irin wannan.
Akwai abin da kowa ke tsoron kada Allah ya sa wannan abin ya kasance, sai dai ya bambanta daga na wani zuwa na wani. Sannan akwai alhuznu. Alhuznu kuma shine baƙin cikin rasa wani abu. Shi ma wannan duk ɗan adam yana da shi. Wani yana tuna wani abu da ya rasa, ko masoyi, ko dukiya, ko matsayi, ko dai wani abu, sai ya ji ɗaci a cikin ransa. Shi yasa Allah ta'ala yake bushara ga waɗanda suka tsaya suka yi addini yadda ya kamata. Ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, ma'ana suka san waye Allah, thumma istaqamu, suka tsaya akan addini yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sai Allah ya ce abin da zai faru da su, mata ne su ko maza, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka, ba sauka ɗaya ba fa, sassauka. Tatanazzalu yana da bambanci da anzala. Za su sauka da yawa, za a gansu. Kuma mun karanta hadisin Albara bin Azib, in ba ku manta ba, na kawo muku hadisi yadda ake cire ran mumini da yadda ake cire ran kafiri. To shine Allah ke faɗa ana mala'iku za su sauka da yawa, amma su in sun sauka mala'iku ne na rahama. Abinda za su rinka faɗa ma muminai, ya Allah ka sa muna cikinsu, za su ce da su Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da zai zo a gaba na mutuwanku, zara rai, shiga kabari, busan ƙaho da fitowanku, tsayuwanku gaban Allah, watso takaddu, hawa siraɗi, ƙarshen makoma, kar ya ba ku tsoro, kun riga kun yi abin da Allah yake so. Ma'ana abin da zai zo gaba babu matsala. Wala tahzanu, sannan kuma kar ku yi baƙin ciki na abin da zai sabuce muku, dukiya ne, ‘ya'ya ne, wadata ne, matsayi ne, dukkan ku ji tsoro. Shine alhuznu. Kar ku ji tsoron duk abin da za ku rasa, Allah zai tsaya ma ‘ya'yan naku. Abin da kuka bari bayan Allah ne gatansu. To don haka kada ku samu damuwa a kansa. To shine nan alkhawfu da Allah ce wa fala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, shine asalin wato ba za su ji tsoron na tambayan kabari da duk abin da zai zo a baya ba. Wala hum yahzanun, ba za su yi bakin cikin abin da za su rasa a gidan duniya ba, domin duk abin da za su rasa Allah ta'ala zai musanya musu da wanda ya fi shi, wanda kuma suka baro a baya Allah zai albarkace shi ya zamto sun more shi a ranar alkiyama. To ina ga yau akwai buƙatar mu littafi kamar yadda aka yi ta magana ko? Sai mu takaita a nan insha Allah. Sai mu ɗauki littafin mu yi minti ko 15 iya abin da ya sawaka mana insha Allahu ta'ala. Gobe kuma sai mu yi majuna fata alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.